Kasancewar sun huta an kuma kammala aikin duba lafiyar su da sauran ababen da suka kamata, 'yan matan nan su 279 na makarantar sakandaren Jangebe ta karamar hukumar mulkin Talatan Mafara, waɗanda 'yan bindiga suka sako ba da jimawa ba, sun bar fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau zuwa garin na Jangebe. Al'ummomin yankin dai ne suka yi dafifi domin yi ma 'yan matan lale marhabin, yayin da mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Bello Muhammad Barmo da iyaye da 'yan uwansu suka taru a harabar makarantar domin su karɓe su. An dai ta zubar da hawayen farin ciki tsakanin 'yan matan da wasu daga cikin iyaye da 'yan uwansu.
Na ji farin ciki, na yi murna.
Mun gode ƙwarai kuma mun gode ko makaranta in Allah ya ta ko za mu mai kai da su ko su da su yi karatu. Dan abin komai kaddara ce daga Allah.
Shugaban Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, wanda ya hannunta yaran a madadin Gwamna Bello Muhammad, ya kira ga iyayensu da kada wannan ibtila'i ya kare masu guwai ga ƙoƙarin da suke yi na ganin 'ya'yansu sun samu ilimi, kasancewar gwamnatin jiha ta ɗauki ƙwararan matakai na ƙarfafa tsaro a dukkan makarantun da ke faɗin wannan jiha.
Duk wadda ta samu ta gama karatunta na secondary school lafiya, ta samu certificate ɗinta, to gwamnatin Zamfara ƙarƙashin jagoranci mai daraja gwamna za ta ɗauki nauyin karatunta na babban makaranta ko jami'a a Najeriya ko a ƙasashen waje ne. Gwamnatin Zamfara za ta yi wannan.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara Dr. Ibrahim Abdullahi ya ƙara jajanta wa iyaye da 'yan uwan waɗannan 'yan mata bisa wannan jarabawa da ya ce an canye ta da izinin Allah.
Wannan abu sai da ya same mu ɗaukar jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya ba mu iko mun cinye ta. Yaran na abu su dawo makaranta idan lokacin da ya kamata makaranta yayi su dawo, domin muna fata wata rana Allah Ubangiji ya sa a cikin su akwai kwamishinan ilimi ko akwai ma a honorable speaker ta president a cikin su, ba mu sani ba.
Tun farko uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Aisha Bello Muhammad, wadda ta shaidi shiga mota da kuma tashin yaran a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, ta ce binciken da likitoci suka gudanar ya nuna yaran lami lafiya suke kuma babu wadda aka taɓa mutuncinta. Yanzu haka dai 'yan matan za su ci gaba da zama gidajen iyayensu har zuwa lokacin da gwamnatin jiha ta ba da umarnin sake buɗe makarantun kwana a jihar nan waɗanda aka rufe jim kaɗan da sace 'yan matan. Jamilu Ibrahim Gusau,